Alaihi wasallam. Da haka matarka ba wanda take so ya nuna mata ta isa irin ka. Shi yasa yanzu idan ka zo da motarka, in kana so ka burge matarka shine za a yi biki a gidansu ko wani guri, ɗauke ta ka kai ta. Dama ba ta daga ta ba sai lokacin da kowa ya zo. Ka yi fakin ta sauka, kowa yana gani, tana a fakaici tana musu shi ya zo ya kawo ni, ina da kima da daraja. Sannan sai ka wuce kasuwa. In za ka je ka ɗauko ta, in ba ka jira kafin minti 15 ka ƙarasa, ka ce gani na zo, ina kan hanya dab da ke. Minti 15 na cika ta gama sallama da kowa ta fito. In za ka iya jira kuma ka yi sallama ka zo na ƙofar gidan, to duk ɗaki sai ta shiga. Zan tafi, shine ya zo, shine ya zo. Wai abin da take so shine wai ta nuna wa mata cewa tana da kima da darajar da mijinta zai biyo ta ya ɗauke ta. Sai ga namiji kuma yana da motar baya yi. Kai bari in gaya ma, hatta na taɓa faɗa wannan wata rana aka yi ta yawo da shi a media. Wallahi mace tana son ka fita siyan wani abu da ita. In za ka sai ice cream, na taɓa faɗa na ce ka sai guda uku, ta sha ɗaya a hanya, ku sha biyu a gida a tare. Ita fa shine so. Wai ka nuna in ka ce mata ai na fi son ki akai na yadda za ta yi, saboda ka ba ta ice cream biyu, kai kuma ka ɗauki guda ɗaya. Kuma dan Allah a ringa sa sunan soyayya, amma ba sunan matarka Halima Halima, sunanta Sahura Sahura. Haba haba malam, shi dan wannan sahuran ka dan mai da shi da dan wani yanayi mana, ka dan sa mata wani suna. Baka san manzo Allah sallama sai ya zo ya ce Aish, ko ya ce mata Humaira. Malamai na cewa ba hadisin da ya inganta da Aisha ake ce mata Humaira, amma akwai hadisi guda ɗaya a cikin sunanin Nasa'i wanda malamai suka ce ingantacce ne, yana ce mata Humaira yarja. Yana gaya mata wannan, ya ce mata Aish. Manzo Allah sallama, kai ma ka sa mata ka sunan soyayya. Shi suke kira pet name da turanci. Za ka yi sa mata da larabci. Wannan ba da sample ne. A kuma komai sai an biya. Wannan update ne, sai an biya. Ka ɗan sa mata wani suna, shi wannan sunan saƙon so yake kaiwa, kuma ba wai sunan da kowa yake kiranta da shi kake kiranta da shi ba. Amma mu yanzu kaga matanmu da mazanmu akwai matsala. Maman Haidar, wai Maman Haidar, ko shine sunan da zai iya sa mata kenan, Maman Haidar ko Maman Halifa ko Maman Abba. Ita ma kuma irin sunan da Baban Haidar, Baban Halifa, Baban Abba. A haba, ga sunan larabci masu kyau, ga sunan turanci masu kyau. Malam, ko rijista za a yi ne? Da Allah mun gane? A dinga gaya mata. To idan muka hada da wannan, idan muka hada da wannan da zaman lafiya, kuma ina jin ƙara aure ko? To sannan abu na ƙarshe shine uwar gida tana da haƙƙi a kimanta ta, a mutunta ta. Dan da yawa daga cikin uwar gida a lokacin da suka aure ka, to inda ta ɗaya ce ko ta biyu ko ta uku, ba za ta aure ka a wannan yanayin ba. Dan uwar gidan kila ta aure ka da ƙyar kuke ci, da ƙyar kuke sha, wata ran ma ku haƙura, amma bata damu ba. Sai ta ɗauki kuɗin ta ma ta baka, in tana da shadda ta baka ka ɗinka. Amma ita wannan kila sai da kai gida, kila na bene, kila tiles da tiles a ciki, da duk kayan banɗaki da kaza da kaza da sauransu, ka ƙawata gida. Kana da mota hawa mai AC, kana za ka yi mata sutura kala 10 a lokaci ɗaya. Sai ta ganka, sai ta yadda tana son ka. Inda a lokacin da uwar gida ta aure ka ne, ita ba za ta aure ka ba. To da haka wannan uwar gidan sai an kula da ita. Shi sa manzo Allah sallama yake kulawa da Khadija, bayan ta mutu ma bai bari haka ba. Yace kuma kyakkyawan alƙawari addini ne. To wannan uwar gidan sai an mutunta ta, an kimanta ta. Kar mu zama irin Hausawa, kana samun sabuwa ka wulaƙanta ta biyu. To wannan baka cika mutum ba. Cikakken mutum shine ka mutunta uwar gidan. Kar ka yadda amarya ka tare na ma uwar gida, kar ka yadda. Ni dama uwar gida na no go area ne, no go area. Duk wanda ya ce zai tsallako wannan boundary din akwai rigima. Shine gaskiyar magana. Ta aure ni banda ko sisi.
Ta sha yi min ɗinki. In ta yi ɗinki ta ban kuɗinta. Dan Allah kawai sai wata zo ta same ni ready made sai da ce ita za ta rena. Ita wannan ai ƴar uwata ce, abokiyata ce, kai ya ta ce mani. Dan tana mun faɗa da ce gaskiya kaza da kaza ba daidai ba ne, ce ki haƙuri in Allah yadda. Kuma ni ina da faɗa fa, amma ita tana iya mun faɗa ta ce da kaza da kaza, hatta kai abokaina in suna neman abu a guri na wasu sai su kira ta, wane ne mun ce kaza, ce bace kwantar da hankalin ku zai kuma sai na yi. Amma tare da wannan kuma ba zan batta in na auri wata kuma ta ci mutuncinta ba, ba zai yi ba. Zan mutunta ki, zan girmama ki, amma ita ma wannan ki mutunta ta, ki ƙyale ta. Kowa da matsayin shi. Yawwa, malam ya ka hadisi ce ka ba duk wani mai haƙƙi haƙƙinsa, amma kar ka yadda a wulaƙanta ta. Shi sa kullum uwar gidana ihsanin ta nake kallowa. Shi sa in wani aboki na zo ya ce yana da wasu ta garin, ce bata kai ta ba. Kuma na ce bata kai ba da gaske nake. Saboda ita wannan ko zamanin sahabbai ta zo to ta cika requirement. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.